Shin ɗan uwa, ka san hanyar da zaka bi domin gano da mot de passe ɗinka na email address wanda ka manta? Kuma yan uwana maza da mata, ina yi ma kowa barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, kamar da kuka gani mun rubuta akan wani bidiyon, a bidiyon mu ne za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin gano da mot de passe ɗinku na email address wanda kuka manta. Wanda kusan ce wannan matsala ce wannan tana damun mutane da dama, musamman ma wanda suke amfani da email. Wasu lokutan zaka manta code ɗinka na email address na sirri, wanda hakan yakan sa sai dai ka sake buɗe sabon email. To, wannan bidiyon ne yau zai taimaka maka wajen gano da mot de passe ɗinka na email address wanda ka manta, idan ma kana da buƙata ka canza. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkon ta har ƙarshe domin kallon yadda za ku yi wannan tsarin. Kada ku manta da danna kalmar subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon wannan domin samun sababbin shirye-shiryen masu amfani makamantan wannan.
To, kamar kuke gani, kawai kai tsaye idan kuka buɗe kan wayar ku, za ku zo gurin da aka rubuta parameter, ma'ana settings na kan wayar ku. Bayan ku shiga, kamar kuke gani, kai tsaye za ku zo nan gurin ƙarshen ƙasa. Misali za ku ja, za ku zo nan gurin da aka rubuta account. Bayan kun danna shi, kamar kuke gani, a nan ne zai nuna muku duka email da suke kan wayar ku. Misali sai ku zaɓi email ɗin da kuka manta mot de passe ɗin shi, sai ku danna. Bayan kun danna, kamar kuke gani, ya nuna muku nan, sai ku shiga wannan gurin da aka rubuta Google account. Bayan kun danna shi, kamar kuke gani, za ku gani yana da sharsha, dai danganta da ƙarfin network ɗinku. To, kamar ku gani, kai tsaye bayan ya buɗa muku nan, za ku zo nan gurin ku danna. Bayan kun danna shi, a nan ne zai nuna muku sunan ku da kwanan wata da lambar wayar ku da dai sauransu. Za ku zo dai ƙarshen ƙasa inda aka rubuta password. Bayan kun danna wannan gurin, kamar da kuke gani, za ku ga yana research, ya danganta da ƙarfin network na wayar ku. To, kamar da kuke gani, bayan ya gama, kai tsaye za ku zo wannan gurin da aka rubuta mot de passe oublié, saboda daman ka manta mot de passe ɗinka ne, kana so ka san hanyar za ka gano shi ko kuma ka canza. Kai tsaye sai ka danna wannan gurin da aka rubuta mot de passe oublié. Bayan ka danna shi, kamar da kuke gani, za ku ga yana research. Bayan ya gama, za ku ga wannan gurin da aka rubuta continue, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi, za ku ga shi ma yana research, duka dai harkar network ne. Misali bayan ya gama, kamar da kuke gani, za ku ga waɗannan guraren guda biyu. To, a waɗannan guraren guda biyu za ku sanya sabon mot de passe ɗinku wanda ba za ku manta ba. Misali za ku sanya sabo. Bayan kun sanya, kamar yadda kuke gani a nan sama, to nan ƙasa shi ma sai ku zo ku maimaita wancan wanda kuka sa a sama, ya kasance kalar su guda da nan na ƙasa. Bayan kun gama, kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ku danna wannan gurin da aka rubuta change password. To, kamar da kuke gani, bayan kun danna kawai kai tsaye za ku gani ƙarshen ƙasa sun nuna mot de passe kun canza shi. Ma'ana yanzu wannan mot de passe ɗin da kuka sa shine sabon mot de passe ɗinku na email address. Kun ga kun canza mot de passe ɗinku cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
To, duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimci karatun dalla dalla. Sai ku danna alamar subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon wannan domin samun sababbin shirye-shiryen mu makamantan wannan. Mun gode.